Ya'qiluna wasu liqaumin yatafakkaru. Amma wannan sai ya rufe shi da yazakkaruna, domin shi tazakkuri ka tuna abin da kodori ya tabbata cikin ranka, waiwaya ɗaya za ka yi ka tuno shi, saboda shi launi ga hili yake, bila takallufin, ba sai da wata wahala ba. Wannan ma zakara bada'i al'alamul ulwi was sufli, da Allah ya ambaci ayyuka kyawawa na sama da na ƙasa waɗanda ya yi, hassa sai ya keɓe ajaibal bahari, abubuwa masu ban mamaki na gulbi, wa kasarata da yawan su, faƙala ya ce wa huwa allazi sahara al-bahr, shi Allah shine wanda ya hore gulbi lirukubihi da hau shi. Inda Allah bai hore ba, ya za a hau gulbi? Ga ruwa masu faɗi sun cika, amma a hau a wuce. Ga wuri na halaka, amma kuma a hau a tsira saboda horewa ta Allah. Wal gausu fihi, hadda ma nutsewa ciki don a yi farauta, kila a kama kihi ko a yi wani abu. Wasaidu fihi, da yin farauta ciki ne, litakulu minhu lahaman ɗariya, don ku ci nama wanda a sabo, kifi kenan. Dan shi kifi babu sadda za ka kamo shi cikin ruwa kaga wai ya ruɓe ko ya tsufa. A'a, da rai ne ma za a kamo shi yana sabo. Gallan ni'imtacce, huwa samaku, shine kifi. Wasafahu bit tarawa, ya sifanta shi da tarawa, ya ce ɗariya, li'annahu ardabul luhum, don shine mahi ɗanyantakan namomi duka. Ya sarau ilaihi fasadu, wanda lalacewa ke gaggawa zuwa gare da an bar shi sai shi buga. Shi aka ya buga. Amma sai da yana cikin ruwa lahiya, da an ɗebo sai ci tun yana sabo ne. Wa yusari'u, don haka ake gaggawa ila akalihi, zuwa ga cinsa. Wa yakunu azban ɗariya, ya zama mai daɗi kuma yana sabo ne. Walau fi ma'in zuhalin, ko da cikin ruwa masu zarfi ana iya samu. Wa tamassaka bihi Malikun, Maliki yayi riko da wannan aya ala anna man halafa la yakulu lahama, wanda ya rance ba zai ci nama ba, ya hanisu, yana yin hinsi bi akali samaki, in ya ci kifi sai ya fidda kafara. Don Allah ya ambaci kifi lahama, litakulu minhu lahaman tariya. Kenan wanda ya rance bai cin nama sai ya ci kifi, to amma saban Maliki zai yi kafara. Khilafan li baqil a'imma, sabanin sauran a'immatu salasa, su sun ce don ka ci kifi baka hinsi, in ka rance baka cin nama. Nama daban, kifi daban a gunsu. To su yi la'akari da wannan litakulu minhu lahaman tariya ba. Walau li'anna qalu, sun ce abin da a hujjar su, li'anna mamniyal aymani, saboda wurin gina rantsaitsaye alal urfi, akan al'ada, abin da mutum ya saba da shi ya sani. To tun daga al'adar mu ba a ambaton kifi nama, don haka kai mai rantsuwa baka ɗauki kifin nama ba, in ka rance baka cin nama ko ka ci kifi babu kafara. Faman qala li abdihi ishtari lahama, don wanda ya kire bawa ne ko yaro ne ce kai amshi sawomin nama, fa ja'a bi samaki, sai so kifi ya zo da shi. Lam yu'adda mumtasilan, ba za a lissafa shi wanda ya bi umarni ba. Ya ce ya saba, in ce ka so min nama, ka so min kifi. Kenan al'ada kuma ku ɗauki kifi nama. Don haka in ka rance baka cin nama, to rantsuwar ka ta tsaya bisa ga abin da ka sani. In ka ci kifi ba kai kafara ba, shine hujjar su. Li'annahu la yafhamu inda al-itlaqi, domin ba a fahimtar kifi sadda ka furta nama kawai. Tunani bai tafiya da cewa kifi na ciki. Ala tara, baka ganin anna Allah, Allah sammal kafira, ya ambaci kafiri dabba. Allah ya ambaci kafiri dabba. Amma wala ya hanisul halifu la yarkabu dabba, wanda ya rance ba zai hau dabba ba, ba zai yi hinsi bi rukubihi don ya hau kafiri ba. Don kafiri ya ɗauko shi ba a cewa ya yi hinsi don Allah ya ambaci kafiri dabba, saboda shi a gunsa bisa ga urfi na al'adar da ya sani dabba wadda ka rarrafe bisa ƙasa mai ƙafa huɗu. Ijma'an kuma wannan ijma'i ne na malamai duk sun kai kiyasi da shi. Wa tastakhruju minhu hilyatan talbasunaha, kuma kuna hidda kayan ƙawa a cikin gulbin nan da kuke tuhaya, kamar lu'ulu'i da murjani ana samo su ne a cikin gulbi. Bayan kuna samu nama kuma kuna samu kayan ƙawa. Ja'ala libsa lahum, Allah ya sanya tuhaya gare su, ya ce talbasunaha, da kuke tuhaya. Gashi ko maza ba su ƙawa da mata ke sa kayan ƙawa na lu'ulu'i da murjani. Amma me yasa Allah ya sanya ƙawar ga su maza ya ce talbisuna ha da kuke tuhaya su? Wa in kana labisu nisa'ahum, ko da yake Wanda ka tuhayar kayan ƙawan matansu. Li'anna garalar tazayyuna a'idun ilai, don buƙatar ƙawar ai ga maza taka koma. Ko matan sun yi ƙawa ai maza suke wa. To tunda maza suke yawa sai an ka ce talbasuna, ku mazan kamar ku ne ke tuhaya tunda ku aka sama. To shi yasa jingina tuhaya ga mazan ga su ko ba su ke sa. Don ko matan sun kai mazan sun kawo. Tamassaka bi hadha Shafi'i, Shafi'i yayi riko da wannan ala anna man halafa, cewa duk wanda ya rance Allah ya bisa halyan ba zai tuhaci kayan kawa ba, wala bisa sai ya tuhaci lu'ulu'i, to hanisa yayi hinsi. Don Allah ya ambace su hilya kayan kawa. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin Abu Hanifa shi ya ce ba haka ba ne. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi cikin Malikiya ya ce lam ara li ulama ina fihi nassa, ban ga nasi karara ga malamanmu ba wanda ya ce haka. Fa in lam takun lahu niyyatun, amma in babu niyya gare hanisa zai hinsi. Wa qala, ya ce al-lu'lu'u wal murjan la yahrumu lubsuhu lirrijali wan nisa'i. Ai lu'lu'i da murjani ba a haramta tuhaya tai ba ga maza da mata, zinari da alhariri shi an ka haramta ma maza. Don haka talbasuna haƙe nan kuma mazan kuna iya sa. Wa innamal Muharram, abin da an ka haramta alal rijali ga maza az-zahab wal filla, zinari da azurfa. Wataral fulka, kana ganin jirage, as-sufana jirage, mawaqir suna masu keta ruwa, jawari suna masu gudana fihi cikin gulbin, tamharul ma'a suna keta ruwa, ai tashukku suna tsaga shi su wuce, bi haizumi ha da filahilinsu, muqbila wa mudbira, suna yi gaba kuma suna dawowa baya, birihin wahida kuma duk da iska guda. Wa anil Farra, an karɓo daga Farra malamin lugha ne, ina fassara mawakhira, ya ce al-mahra, abin da an mahar sautul fulki, sautin nan na jirgi inda jariha lokacin gudanar su, sa ɗin nan da suke tafiya. Wa inna ma gayyara usuluba, abin da yasa nan ya canza usulubin tsarin magana, wa da kuma ya ƙara lafzin ru'ya, ya ce wata fulka, kana ganin jirage, bai ce wasa haral fulka ya hore muku jirage ba, ya canza usulubin magana kuma ya ƙara lafzin gani isharatan don nuni ila annaha ga cewa su ma'a kauniha ni'aman, tare da zaman su ni'imomi, ayatun kuma ayoyi ne ala qudratihi ga gwadin cika ikon Allah al-qahira marin jaya, wali tabtagu min falali, don kuma ku nemi falalarsa da shiga ruwa, ku hau jirgi ku zo ku yi fatauci, ku ɗauko kaya daga wata ƙasa a kawo wata ƙasa a sayar a samu amfani. Hadafi ne ga litakulu, wato ya hore muku gulbi don ku ci nama na kifi, sannan kuma ku je ku nemi falala ta Allah. Ana importing na kayayyaki, ana exporting, shigowa da fita da su. To don nan don ku nemi falala ta Allah. Ai sa'ati rizqihi, yalwa arziki na bi rukubi da hawan jiragen littijarati don kasuwanci. Wala allakum tashkuruna, ko za ku gode ma Allah ala zalika akan wannan ni'ima. Wala alla tahsisuhu bi ta'kid shukr, mai yiwa abin da yasa ya biyo baya da ambaton godiya bayan ambaton jirage. Li'annahu aqwa fi babil in'ami, saboda ya fi ƙarfi ga babin ni'imtawa. Ai ya ce ya hore muku abin da ya talitta muku cikin ƙasa na dabbobi da waninsu, wanda launi ne ya saba, shi ma ni'ima ta babba. Ya ambaci ya hore muku gulbi don ku ci nama sabo, kuma ku samu kayan ƙawa da kuke tuhaya na lu'ulu'i da murjani. Amma bai ambaci tashkuruna ba na ku gode sai wajen ambaton jirage. To me yasa ya biyo baya da ambaton godiya a nan? Ya ce mai yiwuwa domin shi an mafi ƙarfi cikin babin ni'imtawa. Haisu ja'ala mazannatal halaki sababan lil intifa'i. Zaman wurin da aka zaton a halaka, nan Allah ya sanya sababi na a amfani. Wurin halaka ne amma ya koma wurin samun falala, wurin amfani. Wa tahsilul ma'ash, da kuma tabbatar da abinci, a samu abin rayuwa ala ahwalil wujuhi, bisa ga mafi sauƙin huskoki. Da annaha, domin su jirage na ruwa, taqadda'ul masafatal ba'ida, suna kace fage mai nisa fi lamhatin ɗarfi cikin kyaftawa. Wa alqa fil ardi rawasiya.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات هم يهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya, kuma Allah ya jefa duwatsu cikin ƙasa, manya-manyan duwatsu masu riƙe ƙasa, ba ‘yan ƙanana ba, falallai, jibalan sawabita, duwatsu tabbatacci, karahata dan ƙin an tami da bikun kan ƙasa ta motsa da ku, ai talƙaliba ta yi makarkata ta motsa da ku, li'annaha khuliqat ala wajhil ma'i, domin ita ƙasa an talicce ta ne bisa ga ruwa, walam tastaqira, ba za ta iya tabbata ba. Fa arsal jibala fiha, sai Allah ya kafa falallan duwatsu cikin ta, fastaqarra, sai ta tabbata. Waja'ala lakum fiha anharan, kuma ya sanya muku ƙoramu cikin ƙasa, kannil, kamar gulbin Nil. Adafi ne ga rawasiya, amma bi hasabin ma'ana, gwargwadon ma'ana, ba gwargwadon lafzin ba. Li'anna al-ilqa'a yalzamuhu al-ja'al, domin jefa waɗannan duwatsun to sanyawa na lazimtarsa. Don nan ga anharu ja'ala ne, ja'ala lakum fiha anharu, shi ko ga duwatsu alƙani. To ba a adafin anharu ga alƙa, domin su ƙoramu ba jefa su an kai ba, duwatsu su an ka jefa. To amma da ilqa'u da ja'alu suna tare, laziman juna ne. Shi yasa an ka adabta anharu ga rawasi. Gashi su ko ja'ala ne ba alƙa ba, domin da ilqa'u da ja'alu mutalazima ne. Shi a ma'anar la'annal ilqa'a yalzamuhu al-ja'al. Wa wasalaha bil jibal, ya sada su da duwatsu maimakon su biyo gulabe su ƙoramu. Da ya ambaci gulbi ba sai mu ga kamar can ya kamata ƙorama ta biyo ba, to amma sai ta biyo duwatsu. Li'anna ma'azama uyunil anhar, domin mahi girman idanu na ruwa waɗanda ƙoramu ke gudana da su, wa usuliha, da asalin su, takunu min aljibal, daga duwatsu. Za ka ga idanun ruwa dutse na aka fashe sai ruwa su kama da to shi yasa sun kai alaƙa ya haɗe su da duwatsu. Wasu bulan, kuma ya sanya muku hanyoyi raƙan mukhtalifa, hanyoyi waɗanda suka saba daban-daban. Wato kowane irin ilimi Allah shi adda shi, kuma shi asali ne gare ake samu. Ashe duk yadda an ka tsara gari, an ka yi filanin, in ba a yi fashe an ka hidda hanyoyi ba, za su sai ka taho da kaya ba su iya zuwa gidanka, mota ba ta zuwa, ko gobara ta zo fire service ba ta iya zuwa. Da haka Allah na gwada mana town planning. In an ka tsara gari dole a yi fashe a hidda hanyoyi, sai da haka amfani zai cika. Ya sanya muku gulabe, ya hore muku ku zo ku nemo abinci ciki, ya sa ƙoramu. Kaga nan komai ya fito. Ruwa suna cikin sabubban rayuwa. Duk yadda gari ya tsaru, ko an yi in babu ruwa, har yanzu dai abubuwa ba su kammala ba. To sannan da kuma fashe na hanyoyi. Ɗurakan mukhtalifa la'allakum tahtaduna, yadda za ku shirya ila maqasidikum, zuwa ga manufofinku, au ila ma'rifatillahi, ko ku shirya ku gano Allah, cewa lalle dai Allah masani na ga ɗaukacin komai. Ya san sabubban rayuwa, ko ya san yadda rayuwa za ta kyautatu, kuma yana sane da mutanen da ya aje cikin ƙasa, don haka ya shirya musu yadda za su rayu. Wa alamatin, kuma ya sanya muku alamomi cikin ƙasar, tastadilluna biha, da kuke kafa dalili da su, ala turaki, akan gane hanyoyi, kal jibali, kamar duwatsu, wal ashjari, da itace, wal ahjar, da duwatsu ƙanana, dan jabalu halal. To akwai hajar shi ko ɗan dutse bin nahari, da rana, kuna gane hanyoyi da su. Nan kuma Allah yana gwada mana cewa hanya na da buƙatar alama. Kamar yadda na sani domin titi babba za ka ga an sa alamomi. In akwai gangare za a ce sannu wurin ga gangare na. In akwai wurin ƙetare shanu za a gwada ma direba ya rage, akwai wurin ƙetare shanu. In wurin ƙetare yara na za a sa wata alama. Yanzu ban ganin su. Kila 'yan gwango ka buge su sai. Don babu cewa sakacin hukuma. Ko sakacin hukuma ne? Ko?
An basa su
An basa. Cirewa su. To shi Allah ma ya sa alamomi don ya koya muku cewa hanya na buƙatar alama.
A ce saura kilomita kaza ka kai wuri kaza. Shi ko Allah ya sa duwatsu da itace da aka misali da su. In ka ce wuri kaza naka tambaya, a ce to bina kana cimma wani duci sai kai dama gare. Ko kana cimma wani ice kaza sai kai dama. Duk alama ce. Wabin najami hum yahtaduna. Haka nan kuma da tamrari da ya yada muku kuma akwai buƙatar security light da aka yada muku hanya ku gane ta. Duk ga Allah an ka samu waɗanga ilmomi. Bi ma'ana an nujum nan alɗin ta jinsi ta jinsin tamrari, kamar jadai da farƙadai ne da surayya, tamrari ne masu haske da haskaka ƙasa, da banatu na ashi da sunan tamrari ne. Da tamrarin hum ya hata duna su mutane suke shari'a ila turuq su gane hanyoyi fil barari a cikin tudanni wal bihari da gulabe, wa ila alqiblati kuma su gane alqibla bil layli da dare. Wala annal lamira mai yawa lamirin nan na cewa la'allakum tahtadun ko kuwa bin najmi hum yahtadun, waɗannan lamirai li quraishin na quraishawa ne, allazina lahum rihlatu shita'i was-sayf, wanda ke tahe-tahe a lokacin hunturu da lokacin rani, wa gairi ma da wannan su. Wani za don haka ma a harajal kalama ya hidda magana an sunan hidabi daga hanyoyin hidabi. Da ana hidabi, abin da a hidabi magana da mutum, sakan fasa abokin magana. Ai can lamirin na muhadabi ne, an tami da bikum ba bihim an kace ba ga bai ba ne. La'allakum tahtaduna nan ma muhadabai ne, amma nan wabin najm ya ce hum ya hada in mai su ga ibai ya hidda magana daga usulubin hidabi zuwa gaiba. Iza shukru fi zalika alaihim, domin godiya akan haka ga Qurayshawa aujabu ya hautaka su da ka tahe tahe hunturu da rani. Wata kadimun najm shi ko gabatar da tamraro wa iqhamul lamiri da kutsu lamiri shine hum din ga, maimakon ya ce ya hata duna bin najm sai ya gabatar da najm ya ce wa bin najm, kuma ya koma kutsu lamiri hum ya hata duna. To da gabatar da tamraron da kutsu lamirin nan lil ihtisasi na keɓantuwa ne cewa su kan ba da wani su ba. Ka annahu qila, kama an ce wa bin najm khususan da tamraro keɓe shi kadai ya hata duna suke shirya lishtiharihim saboda shaharar su bil ihtida'i biha da shirya da tamrarin fi masayirihim a cikin tahitayensu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Afa man yakhluqu, shin wanda ka talittawa huwa Allah shine Allah da ya talici waɗanda abubuwa da muke ambato tun karatun da ya gabata. Kamar la ya haluku shi na kamar wanda bai talitta, wa huwa al-asnamu su ne gumaka, hatta tashkuruna ha ma abu balle hakku gode ma gumakan tare da shi bil ibadati ga bautar da kuke musu. Ni suka talitta wanda suka cancanci bauta saboda shi wanda za a gode musu. Wa haza inkaru, wannan musanyawa ne ba da iqamatil adillati bayan tsaye da dalilai almutakasira masu yawa. An faɗi dalilai masu yawa karatu mu uku don muna faɗin ayoyin Allah da cika ikonsa da talitocinsa. Ala kamali qudratihi waɗanda ke gwadin cika iko ne wa tafarrudihi da kaɗaituwarsa bi halki da talitta ma addada abin gada ya lissafu. To shine ake musanya an yusawwa a daidaita bainahu tsakani ne wa baina man la yaqdiru da wanda bai da iko ala khalqi shay'in ga talitta ko. Inkari ne ga a daidaita Allah da gumaka waɗanda ba su iya talitta komai, bayan ya tsaye da dalilai masu yawa ga cikar ikonsa da kaɗaituwarsa da talitta abubuwa ga da an ka ƙididdigo. Wa ajral asnama ya gudanar da gumaka majara ulil ilmi magudanar ma'abuta sani, ya maishe su kamar masu hankali, ya ba su ma zamman ga aƙili take bai ba su ma ba. Ya ce afa man ya halu kaman to ba su man, ya ce kama. To ya lissafa cikin ulul ilmi litasmiyatuhum laha aliha, saboda su kafirai suna ambaton su abubuwan bauta. To tunda har sun ka kai su abubuwan bauta, kaga sun ma wuce matsayin mutum. Don an ba su matsayin mutum kaga ya yi daidai, sun yi masu hankali da su. Wa min haqqil ilahi an ya'lama, yana daga cikin haƙƙin abin bauta ya zama masani. To tunda suka bauta su sun yi masu sani da su, sai an ka ba su lamiri irin na ulul ilmi.
Aulil mushakala, ko an ba su wannan lamiri don mushakala, kamantawa. Aulil mubalaga, ko don kai matuƙa, cewa ko mutane na ko suna da hankali, tunda dai ba su iya talita ba su cancanci bauta ba, balle ba su ma da hankali, ba su da ilimi. Waka annahu qila, kama an ce inna man ya haliku, lalle wanda ka talitta, laisa bai zan kamar la ya haliku, kamar wanda bai talitta ba, min ulil ilmi, na ma ma'abuta sani. To fa kaifa bi man la ilma inda, lalle wanda bai da sani, wala idraka, kuma bai iya rasuwa ko bai gane. Afala tazakkaru, ba ku tuna haka, fa ta'arifu, ku gano fasada zalika, bacin wannan ra'ayi naku, cewa lalle kuna da ra'ayi ɓatacce, fa tuminu, sai ku dawo ku yi imani. Fa innahu li jala'ihi, saboda shi wannan don bayyana saga hili, kal hasil lil aqali, kamar ya tabbata ga hankali, allazi ya haluru inda, kamar abu ne da a halarci gun hankali, bi adana tazakkurin, da karamcin tunani, wal tifatin, da waiwayawa, saboda zama ne bayyane kai tsaye za a tuno shi. Don haka ya rufe ayar da afala tazakkaruna, ba ku tunowa, kamar kenan kun san abin tunowa in za ku yi. Wala ma addada ni'mal izama, da Allah ya ƙididdige manya-manyan ni'imomi da yawa talikai, min anwa'in shatta, na nau'uka daban-daban, ashara, sai kuma ya yi nuni ijmalan, dunkule, ila sa'ir har zuwa ga sauran ni'imomin, faƙala, ya ce:
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kun ƙididdiga ni'imomin Allah ba za ku iya lissafe su ba. Ni'imomin Allah ba su lissafuwa. Don haka ya ambaci dai manya-manyan ni'imomi, amma sauran suna nan, ko kun lissafa su ba za ku iya ƙididdige su ba. La talbidu adadaha, ba za ku iya tsare adadin yawan su ba, fallan balle ma an tuɗiƙu, ku samu ikon shukura ha, gode musu. Wa haza tanbihun, wannan faɗakarwa ne, ala anna ni'amahu, ga cewa ni'imomin Allah, la tanhasiru, ba su ƙayyaduwa, wa anna haqqa ibadatihi ghairu maqdur, kuma gaskiyar bauta ce ba da iko gare ba ka iya bauta ma Allah gaskiyar bautar da ya cancanta, sai dai kai abin da haka ya. Saboda ni'imomin Allah ma da ya muku ba za ku iya lissafe su ba, balle ku bauta mai daidai da ni'ima. Inna Allah lagafur, lalle Allah mai gafara ne, haisu ya tajawazu an taqsirikum, da yake rangwamta muku gajarcewa fi ada'i shukri ha, gaba da godiyar ni'imomi. Rahimu, mai jin kai ne, la ya kadauha, bai kace rahama tai, kuma da ni'imar da ya kai muku ba zai yanke ta ba, litabri'ikum, saboda saken ku. Gashi kuna sake wajen bauta mai da gode mai, amma bai yanke ni'imomin ba. Wala yu'ajilukum, sannan kuma bai gaugauto muku, bil uqubati, da azaba, ala kubraniha, akan butulce ma ni'imomin.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lamu, Allah ya san ma tusirruna, abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa, min aqaidikum, na aqidodinku, wa amalikum, da ayyukanku. Su aqida ita ake ɓoyewa, su kuma ayyuka su a bayyana. Kana iya aiki mai kyau bayyane, amma aqidar da a ɓoye mara kyau. Shi yasa ina ganin tausan kai, ina ganin tausan wasu mutane. Mutum ya tara ilimi mai zurhi kuma mai yawa, kuma yana da girma ga al'umma, amma bai da aƙida mai kyau. Kuma ga shi na ta ayyuka nagari na ƙwarai, duk da magana bai mugunya, balle shi aiki mugunya. Aiki ne mai kyau, magana ta mai kyau, sura ta mai kyau, amma can aƙida yana da ƙuduri ɓatacce. Kuma aƙidar ga ita Allah ka kallo, zuciyar nan Allah ka kallo, ba ruwan Allah da aikinka komi kyawunsa, ba ruwan Allah da surarka komi kyawunta, ba ruwan Allah da ƙaulinka. Da aikinka da ƙaulinka da surarka mu'amala ta da ta tsaya tsakaninka da mutane. Amma shi Allah madibi ne zuciyarka, abin da ka ƙudurta.
Allah shi ma taimako.
Don haka a yi ƙoƙari a gyara aƙida. Mutum na da aiki mai kyau, dare da rana bautar Allah shi kai, amma a ƙudurinsa yana da wani mummunan ƙuduri. Kaga ba daɗi. Akwai tausayi ƙwarai.
Don duk abubuwan ga ba su da amfani in zuciya ta ɓaci, yan aƙida ba ta da kyau. Fihi wa'idun, ana akwai kyace, wa hassun kuma akwai faɗaitarwa alal ikhlasi, ga mutum ya tsantsance zuciya ta in zai abu ya don Allah. Saboda Allah ya sani ko ka yi aiki mai kyau in zuciyarka babu ikhlasi ya sani. Ci gaba.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Wallazina tad'una, waɗannan da kuke bauta har kuna kiransu kira na addu'a. Yasa ce tad'una don addu'a ibada ta. Addu'a mukhul ibadati, addu'a ita a ɓargo ma na ibada. Bitta'ilil jamhuri ana karantawa tad'una da ta, wal ya'i ana karantawa da ya, wallazina yad'una li asimin ga kira asimu da ya karanta, ai ta abuduna da kuke bauta min dunillahi wani Allah, la yakhluquna shay'a, ba su hayata da komai. Wala yusharikuna Allah, ba su tarayya da Allah fi shay'in ga komai, don ba su kama mai wajen talittar sama ba, ba su taimake shi wajen talittar ƙasa ba, ba su taimakai wajen talitta abubuwan da a sama da waɗanda a ƙasa da duk sauran abubuwan da muka ambata na dabbobi da gulabe da ƙoramu da jiragen ga da ya kore mu, ba wanda ya kama mu Allah ga wasu. To ashe ko ba wanda ya kamata ya tarayya da shi wajen bautar waɗanda a cikin ƙasa da wanda a sama. Sun ma'akada zalika, sannan ya ƙarfafa wannan bi an asbata lahum sifat tunafil uluhiyya, ya tabbatar musu wasu sihohi da ka kore cancanta bauta. Bayan shi ɗaya ya yi talitta ta, ashe shi ɗaya cancanci bautar, sai kuma ya ƙara ƙarfafawa da wasu sihohi da ya ba su waɗanda sun kore cancanta bauta. Duk wanda adda wannan siha bai cancanci a bauta ba. Shi ne min ya ce wa hum yuhlaqu, su kansu talitta su ake yi. Da wanda aka talitta ka cancanta bauta, matalici ka cancanta bauta, ba wanda aka talitta. Ma'ana in annabawa ma kaka bauta, in ma mala'iku kake bauta, to talitta su an kai. To su da an ka talitta sun ka cancanci bauta ko wanda ya talice su. To in ma gumaka ne ake bauta, to kuma masu bauta kuma ka talitta su. Kawa kanka Ubangiji wai ga wanda ya ka, amma kai wanda kai ya kaka bauta. Ku ka zuwa da gizago ku sassaƙo gumakan. In na duwatsu ne, in na itace na, ku dai mutanen ku kaɗai su. To ya za ka bauta ma wanda ka yi, kamar bauta wanda ya ka? Yusawwaruna, ana suranta su min alhijarati daga duwatsu wa gairi ha da wadansu. Wa haza min at-taraqi fil burhan, wannan yana daga cikin takawa ga dalili. A faro da ƙasa a taka sama. An ce wanda ka talitta bai ɗai da wanda bai talitta. Sai an ka dawo aka ce bayan bai talitta kuma talitta shi an kai. Kaga an taka sama. To shi at-taraqi. Amwatun, sannan kuma matacci ne. La ruha fihim, ba su da rai. Kabarun sani labari na nabi na hum ɗin su talitta su ake, su matacci ne. Gairu a haya, ba ma su rai ba ne. Lam ta atarihum hayatun, rayuwa ba ta taɓa gitta musu ba. Don akwai mataccen da dori rayayye na mutuwar gitta mai ta yi ko. To su matacci ne tun farko su gumaka. Kaddu da ɗai ba su taɓa rayuwa ba. Wa ahara an takuna lahumul hayatu zatiyya, balle ma yanzu suna da rayuwa ta zati ta yanzu. Ba su ma taɓa rayuwa ba balle a ce yanzu rayu suke. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna, sannan ba su san sadda za a tayar da su ba, ko sadda za a tayar da talikai ba. Ai alhalqa talikai. Wa kullu hadha tahakkumun bil mushrikin, duk wannan gace ne ake wa mushrikai. Ai la shu'ura laha bi waqti ba'sihim, ba su da sani da lokacin da za a tar da su. Fa kaifa taqdiru, to ya za su samu iko ala shafa'ati ga yin ceto, wa isal sawabi da sadar da lada, wal iqabi da azaba. Ba su iya ba da lada ga wanda ya bauta musu, ba su iya sadar da azaba ga wanda ya ƙi bautar su.
Li'anna al-ba'tha, domin shi tashin alkiyama, min lawazimit takalifi, yana daga cikin abin da ke lazimtar takalifi. Dama an kallafa ma mutane bauta domin an tayar da su a saka musu. Hatta har yadda la yabi'u ajrul muhsinin, lada waɗanda sun ka kyautata ba za ta tozarta ba. Dan inda ba a tashin alkiyama, da wanda ya yi aikin lada, to ina za a biya shi? Ya yi wahala banza. Shi ko wanda ya kafirci da ya sha banza. To sai za akwai inda aka koma tayar da mutane a saka ma kowa da abin da ya yi. Shi wanda ya yi aikin ƙwarai ya samu ladan aikinsa, shi kuma wanda ya mummuna ya ga uquba, azaba aikinsa. To waɗanda ba su san sadda ma za a tadda mutane ba, fa kaifa tu'bad, ya za a bauta musu? Iz la yakunu ilahan, don ba wanda ke zama macancanci bauta, illa al-khaliq, sai matalici, alhayyu, rayayye, bi zatihi, ga zatinsa, al'alimu bil gaibi, wanda ya san gaibi. To duk waɗanga uku sun koru gare su. Su dai ba khaliqu ba ne, su ma kansu talita su akai. Sannan ba hayyu ba ne, amwatun. Sannan la yash'uruna ayyana yub'asun. Kaga ba alimu ba ne. Amma shi Allah shine khaliqul hayyul alimu bil ghaib. Wakila an ce al ma'ana, abin da ake nufi, la tadril asnam, gumakan ba su san mata tub'asu, sadda za a tada su ba. Kenan su ma gumakan ana tayar da su. Wa fihi dalilun, a cikin nan akwai dalili, ala annaha, ga cewa su gumaka, tuj'alu fiha al hayatu, ana sanya musu rayuwa can lahira. Wa tub'asu, a tayar da su, yawmal qiyamati, ran alqiyama, hatta ta tabarra'a, har su barra, min abidiha, daga masu bautar su. Wallahu a'lam. Allah shi ya san haƙiƙanin asirin littafin.
إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah ya ƙara mallam lahiya.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين.
Ya canye ma littafin guda da kaka. Ilahukum, wanda ya cancanci bautarku, almustahiqu lil ibadati minkum, wanda ya cancanci bauta ta daga gare ku, ilahun wahid, abin bauta ne ɗaya, babu wani na biyu. Allah kaɗai ya cancanci bautar. La nazira lahu, babu tamka gare, fi zatihi, ga zatinsa, wala fi sifatihi, ko ga sifofinsa. Wa huwa Allah, shine Allah. Don haka dole sai ka kaɗaita Allah ga zati, kuma sai ka kaɗaita shi ga sifa. Kar ka ɗau sifa Allah ka ba wani mutum. In ka yi haka babu tauhidi har yanzu. Kai ka yarda Allah gudana ga zatinsa, amma kuma ga sifofinsa baka kaɗaita shi ba. Ka ɗauki akwai wani mutum duk inda kake shina jin ka, shina ganin ka. To wagga sifa ta Allah ta kabba wani mutum, don haka baka da tauhidi yanzu na sifatu. Ko ko ka ɗauki akwai wani mutum wanda yana iya kawo ma wani alhairi ko ya kore ma wata cuta wanda ba Allah ba. To wagga sifa ita ma ta Allah ce. To sai ka kaɗaita shi fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi, har ga ayyuka. Kar ka ɗauki wani na iya cuta ma, kar ka ɗauki wani na iya yi ma wani abu. Duk abin da ya same ka Allah. To sai da haka sannan tauhidi ya cika. Ba mai iya ma komi in ba Allah. Hairi da sharri Allah ke kaddaro su. To akwai wanda shi in hairi ya same shi yana cewa Allah, amma in sharri ya same shi sai ya ce kulle kullen mutane, jifa ta. Hairin ɗaya ba Allah, amma sharri ya ba mutane. In bai da lahiya a ce wasu na sun kai ma makar. In wani bala'i ya same a ce wallahi jifa ta. Don bokaye su samu abin da sun ka ci su da mallaman cibbo. Ko da yake ai duk bokaye. Shi mallami na Allah ɗaya mallami. Na cibbo boka na. Wa hadha taqrirun lil mudda'i ba'da iqamati al-burhan taqriran.
Wannan kwankomawa na ga abin da ake da'awa bayan an tsaye da dalili don tabbatarwa. Bayan dalili ya tabbata kuma sai aka koma takarari. Fallazina la yu'minuna bil akhirah, waɗannan da ba su gaskata gidan lahira ba, su yadda ana tashi alkiyama ba, qulubuhum munkira, zukatansu masu musu. Duk yanzu bayanin da muka yi akwai wanda bai yarda ba. Da shi ne Allah ce waɗanda ba su yi imani da gidan lahira ba, su zukatansu ke musanyawa. Jahida lil wahdaniyati ba'da wudu'iha, suna musanya wahadaniya na tauhidin ɗayantuwar Allah bayan kuma ga su ya hito bayyana. Wahum mustakbirun, su masu girman kai na. Wai kar a ce aƙidar da suke ba ta ƙwaraita ba, sun dawo sun bar abin da suka gada ko sun kai shekaru suna yi, sai girman kai ya ɗauke su, sai su doge ga abin da suke farko. Suna girman kai anil imani biha, daga yin imani da ayoyin ga, ittiba'an lil aslafi, don ɗebiyan magabatansu wanda sun ka shuɗe. Wa rukunan, da kuma karkata ilal ma'alufi, zuwa ga abin da an ka saba, wai ka a bar abin da an ka saba. Kaga ana ta faɗa da mutum, ana ta jidali akan al'ada ɗaya bai iya barin ta, wai an gada uwaye da kakanni. Ai adamu imanuhum bil akhirah, rashin imanin su da lahira, huwa allazi iqtada, shi ya hukunta israruhum, doge wasu alal juhudi akan musun gaskiya, ba'da wuluhil haqqi, bayan kuma gaskiyar ga ta bayyana. Li'anna al-mu'mina, don shi mu'mini, ya kuna ɗaliban lidalil, shi mai imani na ƙwarai ko yaushe dalili ya karɓa. Don haka da ya samu dalili bi zai, ba musu ya kai. Dama abin da ya kaso ya gano, to tun daga gaskiya ta bayyana, bin ta ɗaya zai, in dai mumini na gaskiya mai imani. Muta'ammilan, kuma mai lura ne fi ma yasma'u, ga abin da ya jiya, fa yantafi bihi, sai shi amfani da shi. Wal kafiru, shi ko kafiri, bil akasi, shi ake shi haka, shi ba dalili yaka biɗa ba, kuma ba lura shi kai ga abin da ya jiya ba, faɗa ma ya kai ga abin da ake faɗa. La jarama, lalle haƙiƙa, anna Allah, Allah ya alimu, ya san ma yusirruna, abin da mutane suka ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, fa yujazihum, kuma zai saka musu da zalika, da haka. Wa anna wa ma ba'daha, anna da abin da abbayan tafi mawdi'i raf'in, wurin raf'a suke, cewa anna Allah ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Wurin raf'a suke da jarama ɗin nan shi ya rabace su, li'annahu masdarun, don masdari ne, aw fi'lun, ko kuma fi'ili ne. Wa mazhabu Sibawaihi, amma mazhabar Sibawaihi limamin nahawu, anna la, ita la nafyun, korewa ta kai lima ta kaddama, ga abin da ya gabata, min al-kalami, na magana. Wa jarama, shi ko jarama, ma'anahu, ma'ana ta wajaba aw haqqa, lalle tabbat. Wa ma'a zalika, tare da haka, la mulazimatun li jarama, mai lizimta jarama ne, ko yaushe tare suke. La jarama, jarama ba ta tsawa ita ɗaya babu la. La tanfakku hazihi min hazihi, wannan ba ta kuranyuwa daga wannan, dole sai tare. Wani za don haka ma amila fihi, yayi aiki gare. Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai, waɗanda gaskiya ka bayyana saboda girman kai su doge ga abin da sun ka saba, wai kar su dawo su bi abin wani abu. A ce can farko ba su gane ba, sai yanzu sun ka gane, sai girman kai ya ɗauke su, sai su doge ga abin da suka yi. Ai jinsuhum, jinsin mutakabbirai na kowane lokaci, fallan an allazina istakbaru an tauhid, balle ma wanda ya girman kai ga kaɗaita Allah. Ko ɗan uwanka mutum ka wa girman kai, Allah baya son. Allah baya son masu girman kai ko waɗanne. To balle ma waɗanda suka yi girman kai ga cewa Allah guda ne, su zo su kaɗaita shi. Wa fil jawahir, ya zo cikin Jawahirul Hisan, amun fil kafirina wal mu'minin. Wannan ya game da kafiri da mumini. Ko mumini ka girman kai, Allah baya so shi. To balle kafiri da shi ma girman kai ne ga ɗayanta Allah yake. Ya huzu kullu ahadin bi qisdihi, sai dai kowa zai riƙe nashi kaso. Kowa ya riƙe kwarar ne. Kafiri na da nashi kaso babba na yawa Allah girman kai. Kai kuma mumini kana da naka kaso na kawa ɗan uwanka mutane girman kai. Nan na an ka aje. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah.